Sheikh Sani Yahaya ya janyo wa kansa baƙin jini a dalilin yaba wa Tinubu.
Ni ina da gwanaye na a gwamnatin Muslim Muslim, su ne Ahmad Bola Tinubu, ni na yarda da shi. Mataimakinsa Kashim Shettima, na yarda da su. Kai da ka goyi bayan kafirci ka bar Muslim Muslim, aka rushewa kanwar uwarka rumfa, ka je ka ce ai to ku su kuka zaɓa, gashi an rushe rumfar kanwar uwarka. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka dan Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ƙi jininka, 'yan Najeriya su ƙi jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wuf kanka dawo, sai suka ce an ƙara mai.
Maganganun da Malam Sani Yahaya yake yi a kwanan nan, wato sun yi kama da irin maganganun mutumin da ya faɗo daga jirgin sama. Wallahi lokacin da yake wa'innan maganganun da yake, sai nake ganin kamar lokacin da ɗan Baba Suntai, tsohon gwamnan Taraba, ya faɗo daga jirgi, sai nake tsammanin kamar tare da Malam Sani Yahaya suka faɗo a wannan jirgin. Domin maganganun da Malam Sani Yahaya yake yayi kama da mutumin da ya fito daga jirgin sama ne, kwakwalwarsa ta juye. Ba a gane cewa kwakwalwarsa ta juye ba sai yanzu da yake irin waɗancan maganganun.
Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ɗaya daga cikin shugabannin Izala na Najeriya, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya janyo wa kansa baƙin jini da suka da zage-zage daga gurin mutane a dalilin fitowa da yi yana ta yaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da gwamnatinsa. Tabbas yanzu halin da ake ciki a Najeriya tun daga ɓangaren kudu har arewa, kafin ka ga mutum ɗaya ya jinjina wa Tinubu ya yaba masa, sai ka ga mutum dubu ko miliyan ko ma sama da haka sun soki gwamnatin Tinubun, sun yi Allah wadai da ita. Wato dai masu Allah wadai da gwamnatin sun ninninka masu yaban gwamnatin ninkin ba ninkin. Tun kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, malamai sun ba da gudunmuwa sosai wajen tallata gwamnatin Tinubu ba dare ba rana, inda yawancin malamai suka mai da hankali suka buɗe wuta a guraren karatuttukansu. Suna ta gaya magoya bayansu cewa kowa ya zaɓi Tinubu da Kashim Shettima a matsayinsu na dukkansu musulmai ne, wato shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa ma musulmi, wanda shine tsarin da a Najeriya ake cewa Muslim Muslim ticket. To amma tun kafin zaɓen, daga cikin manyan malamai a Najeriya, musamman ɓangaren Izala, Sheikh Sani Yahaya Jingir yana sahun gaba, gaban gaba wajen tallata tafiyar Tinubu da Kashim Shettima. Amma duk ba wannan ba, abin da ya fi ɗaurewa mutane kai a halin yanzu shine duk da halin da ake ciki a Najeriya a yanzu, amma Sheikh Sani Yahaya Jingir bai daina yaba wa Tinubu da kuma jinjina masa ba. Ma'ana da shi har yanzu yana nan akan bakarsa akan Tinubu, ba gudu ba ja da baya. Sheikh Sani Yahaya ya fito ya fitattaki musulmai waɗanda ba sa goyon bayan Tinubu da Kashim Shettima, inda malam ya ce su kafirai ba su da amana, ba su da alƙawari. Ma'ana dai, wato shi Tinubu kenan tunda shi musulmi ne, yana da amana da kuma cika alƙawari. Don haka shi da Kashim Shettima ya kamata kowa ya zaɓa a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki.
Kafiri baya da amana, kafiri baya da alkawari. Kai da ka goyi bayan kafirci ka bar Muslim Muslim, aka rushewa kanwar uwarka rumfa, ka je ka ce ai to ku su kuka zaɓa, gashi an rushe rumfar kanwar uwarka. Suka ce to ga 50,000 shine madadin addininka. 50,000 ne zai ginawa kanwar gyatu maka rumfa.
To daga ƙarshe dai matashin malami a jihar Kano, Sheikh Muhammad Sani Isa Adam, ya fito ya mayar wa Sheikh Sani Yahaya Jingir kakkausan martani.
Maganganun da Malam Sani Yahaya Jingir yake yin su a kwanan nan, maganganun da za mu kira su kamar bare-bare. Da farko, da Malam Sani Yahaya Jingir da mabiyansa, ku yi haƙuri. Ba kowa ya jawo muku ba, Malam Sani Yahaya ya jawo. Duk abin da kuka ji mun faɗa, kuma ba ma fatan mu faɗa abin da zai zama cin mutunci ne ko zagi. Abu na farko, maganganun da Malam Sani Yahaya yake yi a kwanan nan, wato sun yi kama da irin maganganun mutumin da ya faɗo daga jirgin sama. Wallahi lokacin da yake wa'innan maganganun da yake, sai nake ganin kamar lokacin da ɗan Baba Suntai, Tsohon gwamnan Taraba ya faɗo daga jirgi, sai nake tsammanin kamar tare da Malam Sani Yahaya suka faɗo a wannan jirgin. Domin maganganun da Malam Sani Yahaya yake yayi kama da mutumin da ya fito daga jirgin sama ne, kwakwalwarsa ta juye. Ba a gane cewa kwakwalwarsa ta juye ba sai yanzu da yake irin waɗancan maganganun. Maganganun ba waɗansu maganganu ba ne, magana ne kan abin da ya shafi ƙara kuɗin man fetur da Tinubu yayi. To da farko, Malam Sani Yahaya Jingir, abin da nake so in faɗa maka kuma na sha faɗa. Na ce yana da kyau malamanmu, musamman manyan waɗanda ake saurarar ku a midiya a duniya baki ɗaya. Na ce akwai maganganun da ku kuna faɗan su akan abin da ya shafi harkar gwamnati a Najeriya, kuma wallahi ba ku san harkar gwamnatin Najeriya ba. Ba ku da masaniya akan me shugaban ƙasa zai iya yi. Wasu a cikin ku da yawan ku ba ku da wannan masaniyar kan me shugaban ƙasa zai iya yi, me gwamna zai iya yi, me aikin ɗan majalisa, me aikin sanata, ba ku da wannan masaniyar, amma kun ƙi ku yadda ba ku da shi. Shine abin da yake damun ku. Shi yasa a koda yaushe mu in mun zo muna faɗa muku magana kan abin da ya shafi gwamnati, za ku dinga ganin mu yan tsaurin kai ne, mu yan tada zaune tsaye ne, ba mu san abin da ake ciki ba, ba mu san halin da ake ciki ba. Kuma wallahi da yawa da yawa abubuwan da kuke faɗa akan harkar gwamnati, wallahi mun fi ku sanin sa, amma ba za ku yadda ba, saboda ita Najeriya ta zama wata irin ƙasa. Hatta malaman ƙasar yawancinsu 'yan Najeriya ne. Kun gane me nake nufi ai da 'yan Najeriya ne? Abin da nake nufi shine yawancin manyan malaman Najeriya ba a gaya musu gaskiya su yadda gaskiya ce, ba sa ɗauka. Ko da ko abokinsu ne ya faɗa musu, ballantana kuma na ƙasa da su irinmu, ba za su yadda ba. Yawancin malaman Najeriya manyan suna da wannan girman kan, suna jin mu in irinmu ne muka gaya musu gaskiya ba mu isa su karɓi gaskiyarmu ba. Kuma duk mutumin da na ƙasa da shi zai gaya masa gaskiya kuma gaskiya ce amma ki karɓa, ba ya da bambanci da shaidan. Kuma wannan taɓewa ne. Kuma wannan shi yake nuna babu ranar da in kun yi ba daidai ba mu muka gyara muku za ku gyara, amma ku kuna so in kun mana gyara mu gyara, amma mu ba mu isa ba mun muku gyara ku gyara.
Dangane da batun man fetur kuwa, wanda a halin yanzu a Najeriya kowa yana kuka da ƙarin kuɗin da aka yi masa. To Malam Sani Yahaya Jingir da ya fito ya ce Tinubu ba sa hannunsa, babu yardarsa, babu amincewarsa aka ƙara kuɗin man fetur a Najeriya. Hasali ma Tinubu ba shi da masaniya akan ƙarin kuɗin man fetur ɗin, in ji Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce an ƙara kuɗin man fetur ne a Najeriya ba don komai ba sai don a ɓata wa Tinubu suna, sannan kuma a ɓata tafiyar Muslim Muslim ticket.
Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kana da jin magana, ina roƙonka don Allah. Masu gaba da Muslim Muslim suna neman wai su sa musulmi su ƙi jininka, 'yan Najeriya su ƙi jininka. Ka tafi nemo wa Najeriya alheri a ƙasar China, sai suka wuf kanka dawo sai suka ce an ƙara mai. Ko bai ba? Lokacin da aka ce an ƙara mai ɗin yana ƙasar. Kafin a ƙara yana da haƙƙin ya sani ko babu? Mataimakinsa na da haƙƙin ya sani ko babu? To bayan sun faɗa sai ragadadadada. Abin da ya kamata a bada sanarwa sati ɗaya ko biyu za a yi ƙari, za a yi ƙari, shiru sai kawai an ƙara. Wani ma bai ji ma an ƙara ba, sai da aka je gidan mai saka ga wur an canja ya koma kaza. Don faɗa da gwamnatin Muslim Muslim, mai faɗa da Muslim Muslim, Allah ka isar mana a kansu.
Sai dai wani abu kuma da ya zama kamar abin dariya, abin zolaya zuwa ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, shine bayan Sheikh Sani Yahaya ya gama wannan magana cewa Tinubu ba shi da masaniya akan ƙarin kuɗin man fetur. Kwatsam kuma sai ga Tinubun ya fito da bakinsa ya faɗa cewa ai yana da cikakkiyar masaniya 100% akan wannan al'amari na ƙarin kuɗin man fetur. Hasali ma shine da kansa ya ƙara kuɗin man fetur ɗin. Kuma ya ƙara kuɗin ne ba don jin daɗin kansa ba, sai don jin daɗin talakan Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya ce tattalin arzikin Najeriya ya lalace da yawa, ya tarwatse, don haka dole sai an sha wahala wajen gyara shi da farfaɗo da shi. Inda Tinubu ya lallashi 'yan Najeriya akan cewa duk wannan wahalar da suke sha su yi haƙuri, komai zai wuce.
Sai ka fito kana cewa Tinubu wai an ƙara kuɗin mai saboda a lalata masa Muslim Muslim ticket. Wanda wannan Muslim Muslim ticket ɗin ma ina zuwa zan zo in yi magana akai. Saboda me? Ka ƙwaƙwalwarka ka buga ta da gangan. Ka buga ƙwaƙwalwarka da gangan ta juye, wallahi da gangan kake juye ƙwaƙwalwarka. Kurin dan kare na ƙwaƙwalen jama'a. Ko bai kamata ba. Ya zama abun kunya ce malami irin ka yana irin wannan sabata juyatan.
Daga ƙarshe muna neman afuwar mutane, musamman makallata wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, akan wani labari da muka wallafa jiya wanda Mejo Hamza Almustapha ya fallasa wata babbar magana akan lalacewar Najeriya, inda ya ce kowane ɗan takara yana karɓo kwangila ne daga ƙasar Ingila a wani guri da ake kira Chatham House. Su ne kuma suke ba kowane shugaban ƙasa umarni na duk abin da suke buƙata ya yi a Najeriya. Idan kuma ka amince da buƙatar su, to su ne za su yi tsayin daka su yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ka zama shugaban ƙasa a Najeriya. To a labarin sai muka yi kuskure, muka ce Atiku Abubakar ne ya fallasa wannan babbar magana. To tabbas wanda ya fallasa wannan magana ba Atiku Abubakar ba ne, Mejo Hamza Almustapha ne.